Ibn Kasir ya ce waccan aya da Allah ya kasa mutane huɗu wajen ba su zuriya, babu annabin da ba ɗora shi a sikelin wannan ba. Ya ce in ka ɗauki wanda aka ba mata zaryan, ba namiji ko ɗaya, kamar annabi Lut, wa inna lutan laminal mursalin, amma 'ya'yansa duka mata ne, ha'ula'i banati hunna atharu lakum. 'Ya'yansa duka mata ne, bai haifi ɗana ko namiji ɗaya ba, kuma annabin Allah ne. So da haka in ka haifi 'ya'ya mata zaryan, to ka tuno da annabi Lut, shi ma ba shi da ɗa namiji. Sannan sai wanda aka ba maza zaryan, kamar Annabi Ibrahim, alhamdulillah allazi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq inna rabbi la sami'ud du'a. ‘Ya'yansa maza ne kuma guda biyu, su kawai Qur'ani ya faɗa, kuma a nan za mu tsaya. Sannan wanda aka haɗa masa cuɗanya masa maza da mata, kamar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya fi ‘ya'ya maza nawa? Uku, ya fi ‘ya'ya mata huɗu. Amma saboda babu annabi a bayansa, duk sai Allah ya ɗauke mazan suna ƙanana. Dan kada wani ya zo ya ce, to kai ni faɗan annabi Muhammadu ne, me za ku, wace kujera za ku ɗora ni? Tunda dai kun ga annabi Nuhu, Annabi Ibrahim ya haifi ɗa ya zama annabi, annabi Yaqub ya haifi ɗa ya zama annabi, Annabi Ishaq ya haifi ɗa ya zama annabi, Annabi Sulaiman, annabi Dawud ya haifi ɗa ya zama annabi, annabi Zakariya ya haifi ɗa ya zama annabi, annabi Muhammad ya haifi ɗa fa sai ya zama me? To sai Allah ya ɗauke su, kada a samu wannan shubahar ko a samu wannan fitina. Wani ma ya zo ya kamfen da wannan, ko ba yadda zaka ka ture shi, zai ta kawo maka kiyasi. To sai Allah ya ɗebe ‘ya'yan suna ƙanana, amma dai ya bashi an gansu, ma duk sai ya ɗauke suna ƙanana. Amma matan kowace a ɗakin mijinta ta rasu, kowace sai da ya mata aure. Ruqayya, Zainab, Ummu Kulsum, Fatima. Kun ga shi Allah ya bashi mazan, ya bashi matan. Sannan wani kuma sai Allah ya bashi aqiman, in ka ce waye ɗansa babu. Yanzu kama annabi Yahya ɗan annabi Zakariya, shi ko aure ma bai ba, hasuran. To saboda haka ina ɗansa? Annabi Isa shi ma ko aure bai ba, ina ɗansa? Babu. Ashe Nana Aisha duk irin sanda manzo Allah ya mata, har ko bari bata taɓa ba. Ruwayar da aka ce ta taɓa yin bari ma ba ta da inganci. Ko bari bata taɓa ba, duk wannan soyayyar da suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da zaman alkhairi da zaman ilimi, shekarar ta 10 a gidan manzo Allah, amma ba ta taɓa yin ko bari ba. Kuma kun san a gurin da ake samun ma take, in annabi ya ɗaga hannu ya ce a bata biyu, a bata uku, shikenan. To saboda haka wannan kada ki damu da wannan. Allah ya sanya komai yana da mataki, yana da matsayi. Abubuwan da Allah ya wa mata Alƙur'ani manya-manya guda shida ne, waɗanda a yau da su ne kafirai suke kamfen akan cewa mata su fito daga musulunci, su fita daga kunya, su fita daga ɗabi'arsu, su zo a ba su waɗannan abubuwan guda shida. To kafin ma wani ya ce zai baki, Allah ya baki Alƙur'ani. Saboda haka rashin sanin Ƙur'anin shine ya jawo ma har wasu suke burge mu, muke sha'awa al'adunsu. Abu na farko za ku ji ana cewa ‘yancin rayuwa, kare ‘yancin rayuwa, a daina musguna wa mata, a daina takura wa mata, a daina dukan mata, a daina wa mata fyaɗe, a daina azabtar da mata, a daina kashe mata a filin yaƙi ko a filin daga ko kuma a lokacin da aka shiga wani yanayi. Duk inda za a yi rigima a tsallake mace, don bata cancanci wani ya kashe ta ba, tunda bata kashe kowa ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya zo ya wuce ana yaƙi, sai ga gawan mace, sai tara sahabbai ce wannan bai kamata a kashe ta ba, ka a sake kashe mace, in dai mu muka kashe to ka a sake zuwa yaƙi a kashe mace. Sai dan an ganta ita kuma an mata training, ta yi kwanji, an ba ta bindiga AK-47 tana buɗe wuta, to wannan ai kaga ba za a ƙyale ta ba, dan tunda ta ma fita daga macen ta koma namiji, ta yi kwanji ta ɗau AK-47 tana buɗe wuta, to wa zai ƙyale ta? Ai sai ta mana, don suka gano haka ma sai su koya matan su koma gefe su ce sun ce ba a kashe mace, ku ta ba su wuta. To shi yasa na farko wannan shine matakin farko da Allah ya ɗauka, shine hana kashe mata. Domin lokacin da musulunci ya zo ana kashe mata. Misali a cikin suratul Takwir Allah ta'ala ce wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Idan aka tambayi mau'uda, wace ce mau'uda?
Wacce aka ɗauke ta aka binne ta. Wato saboda tsananin ƙiyayyar da suke wa mata, mutum baya son haihuwar mace. Wa yana ga wahala ce, ka gama wahalarka ka ba wani, kuma ka gama wahalarka wani ya ɗauka. Kuma ba ta yaƙi, ba ta baka wani nauyi, sai dai ka ta shan wahalarta. Saboda haka sai suke kyaman mata. Idan aka wa mutum ɗaya ya haƙura, aka yi ta biya haƙura, to ta uku ta shiga uku. Daga nan zai fara kashe sai ya ce biyu sun isa. Shine Allah ta'ala ya ce ita kanta sai an tambaye ta ta faɗi waye me ta aka kashe ta, balle kuma wanda ya kashe ta, don da ba ta yi komai ba. Sannan kuka duba cikin wato suratul Nahli, za ku ga Allah ta'ala nan ma ya ce wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turabi ala sa'a ma yahkumun. Idan aka wa ɗayansu bishara, bushira ahaduhum bil untha, aka ce kai ana maka bishara matarka ta haihu, sai ce me aka samu? Aka ce an kuma ita ce ta haifi ita. Zalla wajhuhu muswaddan, sai fuskarsa ta yi baki. Wa huwa kazim, sannan ya ɗaure fuska ya sha kunu ya ɓata rai, maimakon ai murna. To me zai ma wannan ɗan da daga haihuwarsa ma ya fara ganin bala'i a fuska? Ya tawara min alqaumi, sai kiga yana ɓuya, baya shigowa cikin jama'a saboda ka a dinga nuna shi, a dinga an haifa masa mace, Allah sarki, ashe ta ce ta ƙara haihuwa, ashe irin su aka samu. Wai wannan abu ya zama abin zolaya. Ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi, saboda munin abin wai da aka wai fa munin ne wa yasa baya shiga jama'a. To ya zai yi? Ayumsikuhu ala hunin, ko ya riƙe shi a wulakance. Sai to yi kenan dai a batta dai tunda ba macen ko ɗaya kasu ƙare, amma dai ki je can ki kula da yake. Saboda haka uwa ce za ta yi wahala, za ta ɗauki nauyi, ba ruwan uban. In ta gaishe shi ya mangare ta, ya tunkuɗe ta, ya ture ta, ta hango ga baba ga baba, ta zo hankaɗe ta, ta wulaƙanta ta, haka za ta tashi. Am ya dusu fit turabi, kan rashin imanin ma ya sai ya ce ke ka waɗannan da aka haifa, da ta baya sai ya ɗauki fatanya ya dawa, sai ya je ya haƙa ya haƙa ya haƙa ya haƙa, yarinya tana kuka. An ce wata yarinya ma sai da ta fara wayo, irin ta kai shekara 6 nan zuwa 7, babanta ya kama hannunta suka yi dawa, ya je yana rami, in ya ramin ya ramin ya zauna yana hutawa, sai yarinya ta zo tana goge masa gumi. Ta ɗauka ko wani ko abinci yake nema musu, ashe ta za a kashe. Sai da ya gama shikenan sai ya hankaɗa ta, yana tura ƙasa tana baba, yana tun tana baba har ƙasa ya binne ta ya daina ji. Ya hau kan kabarin kuma ya zauna yana farin ciki ya rabu da tsiya. Wannan farashin imanin ake zuwa lokacin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya dakatar da shi, ya dakatar da shi, ya ce a daina, ka a ƙara kashe mace. Kuma sai Allah ya sa mata suka fito birjik a cikin rayuwar manzo Allah domin a gaya maka cewa fa wannan ya zo ne ya kare 'yancin mata, ya kare darajar mata. Wacce ta haife shi Amina, wacce ta kula da shi yana ƙarami Ummu Aiman Albarakatul Habashiyya, wacce ta shayar da shi Thuwaibatul Aslamiyya da Halimatu Sa'adiyya, wacce take masa wasa yana yaro Shaima'u, wacce ta riƙe shi bayan waɗannan Fadimatu binta Asad mahaifiyar Sayyidina Ali. Mata nawa kenan? Ummuhu Amina, Ummu Ayman Albarakatul Habashiyya, Halimatu Sa'adiyya, Suwaibatul Aslamiyya, Fadimatu binta Asad. An samu nawa? Biyar. Shaima'u ko shida. To sai kuma zo ya haifi huɗu, na haɗa nawa? 10. Ya auri 11. To dan Allah wanda ya zo da mata 21, wannan zaka ga yancin mace? Shi zaka gaya wa wace ce mace? Shema'u ƴar gidan Halimatu Sa'adiyya ce. To saboda haka Allah ya hana. In kika koma cikin wato Suratul Isra, za ki ga wasu ma suna da'awar talauci wajen kashe yayansu. La taqtulu auladakum khashyata imlaq. In kika koma Suratul An'am, min imlaq. Ka ku kashe yayanku, can khashyata imlaq, nan kuma min imlaq. Nan kika sake koma Suratul An'ami, qad khasira allazina qatalu awladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah ibtira'an ala Allah qad dallu wa ma kanu muhtadin. Waɗannan ayoyi, ɗaya a Suratul Isra, biyu a Suratul An'am, ɗaya a Suratul Takwir. Na'am, suna nuna mana bai halatta a kashe mace. To da haka za mu iya cewa asasi na farko shine 'yancin rayuwa. Daga nan ba a ƙara jin an kashe mace a abin nan ba, ba a ƙara kashe mace. Kuma da annabi sai ya nuna ma matsayin macen da aka haifa masa ya, ita kuma yar ta haifi ya, ta zama mai kenan ta manzo Allah, jika, sunanta Umama. Sai manzo Allah sai zai tafi masallaci, Umama tana yayaye, sai ya ce ba ni jika ta, sai ya ɗau jikarsa sai ya sa ta a hannun, sai ya tafi masallaci. Saboda har yanzu ya goge masahabbai wancan al'ada da suka baro ta. Sai ya zo da ita, sai ya riƙe ta, sai ya ce Allahu Akbar, sai ya riƙe yarsa. Idan zai ruku'u sai ya aje ta, sai ya ruku'u. In zai dago daga ruku'un sai ya ɗauko ta, sai ya sake riƙe ta. In zai sujada sai ya aje ta, sai ya sujada ɗaya, ya sujada biyu. In zai miƙe sai ya sake ɗaukan ta, sai ya riƙe ta, sai ya sallah da ita. Sahabbai suka ce, malamai suka ce, wani saƙo manzo Allah ke aikawa da wannan? Aka ce saƙon da yawa, amma daga ciki akwai guda uku muhimmai. Na farko, saƙon zuwa ga waɗanda suke zamanin jahiliya: in ku kun ɗauki mace a wulaƙance, to mu a gaban Allah ma in muna sallah muna iya ɗaukan jikanmu mu je da ita gaban Allah. Na biyu, saƙo ga iyaye mata: in kina da yaro mai ture-ture, mai fantsame-fantsame, in za ki sallah sai ki goya ɗanki, ki sallah da abinki. Sannan saƙo zuwa ga al'umma baki ɗaya cewa idan Allah ya baka jika mace, to ka mai da ita mai daraja a gurin ta sama, tana da daraja a gidan kakanta. Gashi an kawo ta reno gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, yancin mallakar kuɗi. Kafin zuwa annabi mu taɓa jin wata mashahuriyar mace mai kuɗi ba. Da mace ta yi kuɗi sai a ƙwace. Shi me za ta yi da shi ita ma banda tsiyarta, kawo a ba babanki. Da haka da gado da kasuwanci da sana'a, ba a taɓa samun wata mace da ta shahara tana da kuɗi ba sai na Khadija. Kuma Allah ya haɗa ta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka yi kasuwanci, suka yi sana'a, ya karɓa ya juya, aka samu riba, ta samu nata ya samu nasa. Allah ya sa suka yi aure. To wannan sai ya zama asasin kasuwanci. Ko da suka yi aure, manzo Allah bai hana Nana Khadija ci gaba da kasuwancinta ba. Tana sana'ata, tana juya, tana samun riba. Shi yasa ya ce ma babu wani kuɗi a duniya da ya amfane ni kamar kuɗin Khadija da kuɗin Abubakar. Nana Aisha ta ce ban taɓa ganin Khadija ba, ba mu haɗa zamani da Khadija ba, ba mu haɗa guri da Khadija ba, ba ta taɓa gani ba, ban taɓa ganin ta ba. Amma ba matar da nake kishi da ita a duniya irin Khadija. Kun ji ku fa. Da me yasa to baki ga Khadija ba, bata ganki ba, kike bala'in kishi da Khadija? Tace yawwa, saboda yawan ambatanta da manzo Allah yake, abin yana bata min rai, mace bata nan amma a ce oh Khadija kaza, Khadija kaza. Tace sai abin ta bata min rai. Tace kuma abu na biyu, bayan yawan ambatanta, sai ya siyo rago, sai ya ce a yanka. In an yanka sai ya daddatsa shi, sai ce kai ka san gidan wance? Eh, kai mata kawar Khadija ce. Ka san gidan wance? Eh, ita kuma yar uwar Khadija ce. Ita waccan gidan, ka san gidan Hajiya wance? Eh, to ita ma kai mata cinya ka ce saboda tana zuwa mana lokacin Khadija. Ta ce abin sai ya ƙara shiga rai. Ta ce abu na uku, idan an yi baƙuwa nakan gane, idan na ga ya saki fuska, marhaban, ke ce, sannan ki da zuwa, masha Allah, kai, masha Allah, zauna a can. An tambaye sai ce wannan tana zuwa lokacin Khadija. Malam, kun ga soyayya.
True soyayya ba ta fadawa kwalban Mirinda ba. Wanda dama nan ta ƙarya ce, tunda ta ina za a shiga kwalban Mirinda? Ya wanda ban ganka ba zan faɗa kwalban Mirinda, ya ce to faɗa mu gani. Ta ina ki shiga? Soyayya ta gaskiya, true soyayya, ba ta nan amma mutuncinta yana nan. Ba ta nan amma soyayyarta yana nan. Ba ta nan kimarta yana nan, ba ma kimarta ba, ƙawayenta da ƴan uwanta da danginta da masoyanta suna samun daraja a wajen mijinta. Shi sa in za ka yi aure, ba fa mace kaɗai kake aurowa ba, familinta gaba ɗaya fa ka auro. In za ki auri namiji, ba fa shi kaɗai kika aura ba, familinsa gaba ɗaya kika auro. Tunda ba wanda zai raba ki da familin ki, ke ma ba ki raba shi da familinsa ba. Yanzu ne da aka zo da wata shegantaka, sai ta ce, kana da uwa? Ka lalle kana da virus. Sai na nemi strong antivirus domin na yi deleting ɗin wannan mahaifiyar taka from our lives. Ka ji uwa ke wannan tsiyar. Kuma wata sai ga ita ma ta zama uwa, ana deleting ɗinta ita ma from their lives. Eh, to ai dama abin da kika shi za a yi miki. Ya za ki auri mutum ki kori uwarsa, ki kori danginsa, ki kori abokansa? Ya za ka auro mace ka kori uwarta, ka kori danginta, ka kori ƙawayenta? Me to farin cikin da ta samu a gidanka? Wani ci gaba ta samu a gurinka? Ka wulaƙanta iyayenta, ka wulaƙanta danginta, ka wulaƙanta ƙawayenta. In za a zo gidanka ana faɗuwar gaba, ba a farin ciki da zuwa gidanka. Sai ce shi fa gidan ka ku zo. Akwai mata da ke cewa kafa ku zo yana nan. Maimakon su zo yana nan ta gane ma kimarta. Kai, yan uwanki ne suka zo, kai sannunku da zuwa, kai kai kai, na ji daɗi da kuka zo, kai sannunku da zuwa, sannunku da zuwa. Su je su ce ga wallahi ta yi sa'an miji. Allah sarki, da ana ƙwace miji ma wallahi da na ƙwace nata. Ki zo ki tarar da mahaifiyarsa, a mama sannan ki da zuwa, sannu da zuwa. Amma wata sai ta ce wallahi uwan nan tasa tana damun, wallahi ki ganta ta zo da sassafe, bayan na an bata ma wata sake dawowa. Uwa fa kike gaya wa haka ta mijinki. To ya zaki albarka ke kuwa?